Wannan shine Hassan, mutumin da ya ga mala'ikan mutuwa, ko in ce ya ga rayuwa bayan mutuwa. Kamar da kuke gani anan, mala'ikan mutuwa ne zo ya cire ran Hassan. Shin wane ne Hassan? Hassan dai wani saurayi ne mai wasa da sallah. Kuma bacin wasa da sallah, baya wa iyayensa biyayya, bai da aiki sai tara abokansa su dinga yin caca. Daɗin ta dai abokan nasa da dai suna karta ana wasan banza tare fa, idan lokacin sallah suna zuwa su yi sallah su bashi.
Hassan! Hassan!
Nan lokacin sallah yayi, baban sa Hassan ya shigo ɗaki ke kiran abokan nashi da fita ya sallah. Hassan ya saka earpiece a kunnen shi, baban yana ta "Hassan, Hassan", bai ji ba, sai da ya cire earpiece ɗin kamar da gani, domin kullum da earpiece a kunnen shi. Ya ce kowa da a ɗakin lokacin sallah yayi, kowa ya fara tashi yana tafiya masallaci. Duka abokan suka fice, amma shi Hassan ya ƙi zama, ya zaman shi a ɗakin, ya ma mai da earpiece ɗin shi ya je ya kwanta kan kujera. Ya ɗauki earpiece ɗin shi ya saka ya koma cin kiɗa da jin casu. To yana cikin jin casun ne fa yake shingiɗa ya kwanta. Bacci ya ƙwace shi kamar ci gani, nan fatake mala'ikan mutuwa ya taho inda yake. Ga laifin ana sallah, ga laifin ya kwanta bacci yana jin kiɗa. Ashe ajalin shi ne ya zo, kawai sai ga mala'ikan mutuwan nan ya taho yana "Hassan, Hassan, ni ne mala'ikan mutuwa." Mala'ikan ne ya taho lauje ya nufo Hassan, kafin ku ce meye ne fa shikenan. Me faruwa ta faru, ya cire ran Hassan. Kan gani ruhin nashi yana fita a jikin shi. To kusan dama idan mutum ya mutu fa yana kallon ku duk abin da kuke yi, gawar shi ce dai a kwance akan, amma shi yana kallon duk abin da kuke yi. Shi bai san ma ya mutu ba, sun dawo daga masallaci na ta faman kiran shi "Hassan ka tashi, Hassan ka tashi", shi kuma ga gawar tashi a gefe, ga ran shi a gefe, ga kuma gawar tashi a kwance, sai yanzu ya gane cewa ma fa ya mutu ma kamar yadda kuke gani. Kun gani ya fara hankalin shi ya tashi. Nan take aka kira masu wanke gawa da kuma yanka likafani, aka je aka fara a kabari. Kuma kar gani fa ga ruhun shi yana kallon ƴan uwansa da abokan arziki masoyansa suna kuka, wai sai ce ba ya tafi masallaci ya karatu, bai san lokaci ya ƙure masa ba. Nan fa take sai ga wani baƙin mutum a baƙaƙen kaya ya bayyana a gabansa, wato shedan. Yana ta faman yin masa dariya yana cewa "Ni ne nan wanda nake ziga ka ji kiɗa ka ƙi yin sallah, ni ne nan." Nan take aka zo wankan gawa, ƴan uwansa suna zuba masa ruwan sanyi na wanka, shi kuma a zahirin gaskiya ruwan zafi suke zuba masa. Kun ga yana kuka in an juya shi an zuba masa ruwan sanyi, a'a su ruwan sanyi suke gani, amma shi yana kallon ruwan zafi ake kwara masa, yana ihu yana cewa su bari, su bari. Ba ci an gama wanka an ɗauko makara an nufo makabarta fa, shi Hassan yana kallon ƙaton kare akan makarar tashi, su kuma mutane suna kuka za su rabu da Hassan, su ba sa ganin karen. Nan fa ga wuta ta kama a cikin kabari balbal, Hassan yana kuka yana cewa "Dan Allah kada ku saka ni a cikin kabarin nan, kada ku sa wuta ce nan." Sai fashe dan ya bayyana. Nan fa ya fara kyalkyala masa dariya yana cewa "Ni kake bin shawara ta, baka bin abin da Allah ya gaya ma." Su ba sa ganin wutar da take ci fa, ai ku su suka saka shi suka turmutsa shi a cikin wannan rami. Bacin sun binne sai sun tafi, ruhin zai guje bi su fa, aka kamo ruhin da anko aka jefa shi cikin wutar. Nan take fa Hassan fa sai ya farka daga mafarkin da yake, sai ya fancakali da rediyon da kiɗan da yake ji. Tun daga ranar Hassan bai ƙara wasa da sallah ba, kuma labarin ya faru a gaske, ba kuma ya mutu ba ne ya dawo. An tashi an ce je sallah, ya sallah, ya kwanta ya ɗan yi bacci, a mafarki baccin ne fa mafarki ya mutu. Nan ya gama mafarkin ya tashi ne in wasu daga masallaci fa yana ta faman neman yafe su yana tuba. Tun daga ranar Hassan bai ƙara wasa da sallah ba. Kuma ni ma san da muna yara da muka ga wannan fim ɗin, ranar halina sai da ya wani canja na kuma mutumin arziki. Idan kana da yara zaka iya kunna musu fim ɗin Hassan su kalla domin zai gyara musu mazaunin su. Shin me ra'ayinku dangane da fim ɗin Hassan? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.